الله من الشيطان الرجيم. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufe mu da sake soma karatu bayan mun samu tsaiko, ko kunce bayan mun samu hutu na azumi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa yau idan Allah ya yarda za mu ɗora daga inda muka ainihin tsaya. To darussan gabaki ɗaya kuma sun komo ne insha Allah. Kamar yadda muka saba, darasin tafsiri zai ci gaba da gudana ranar Talata a daidai wannan lokaci. Darussan hadishi wannan ma zai ci gaba da gudana ranar Laraba a daidai wannan lokaci, ai bayan mangariba. To haka nan darasin tauhidi shi ma zai ci gaba da gudana a daidai wannan lokaci, ai bayan mangariba insha Allah. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafe mu, ya taimake mu, ya sanya dukkan abin da za mu yi, mu yi domin shi. Dukkan abin da za mu faɗi kuma ya katarce mu, ya kasance mun faɗi daidai. To za mu tashi a Suratul Baqara kamar yadda kun ka sani ba mu fita cikin wannan sura ba. Za mu tashi a cikin wannan sura aya lamba ta 270, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wa in kana zu usratin, wa in kana, idan wanda kuka ba wa bashi, kana ya kasance zu usratin, ma'abocin kunci ne cikin yanayinsa, fa nadhiratun, ku yi masa jinkiri, ku dakanta masa, ila maisaratin, har zuwa lokacin da Allah zai huwace masa ya biya bashin kenan. Wa an tasaddaqu khairul lakum, idan kun yi masa sadaka da wannan bashin naku, to shine ya fiye muku alkhairi, in kuntum ta'lamuna, in dai kun san abin da za ku samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To a taƙaice wannan shine tarjaman ayan a Hausance a gurguje, amma idan muka ce za mu bi ayan daki-daki, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan wanda ka ba wa bashi ya kasance marashi, yana cikin hali na kunci bai da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa nadhiratun, ka dakanta masa, kai masa haƙuri, ila maisaratin, har zuwa lokacin da Allah zai huwace masa, har zuwa lokacin da zai samu daman ya biya ka. To kun ga anan Allah Maɗaukakin Sarki yana umarni ne da a yi haƙuri kan talaka wanda bai samu abin da zai biya bashi da shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi masa haƙuri, a dakanta masa har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai buɗa masa ya ba sa daman biya. To wannan ya saɓa wa yadda ainihin mutanen jahiliya suke aikatawa. Saboda a zamanin jahiliya idan kana bin mutum bashi, sa'annan kuka yi wa'adi, ya ce zai biya ka lokaci kaza. To idan lokacin ya yi, tsakanin abu guda biyu ne, in ma ya biya ka kuɗinka ko ka ƙara masa lokaci amma ka daɗa masa kuɗi. Yanzu misali a wancan lokaci idan ka ba wa mutum bashin jaka 10, kuka yi wa'adi zai biya ka bayan wata guda. Idan wa'adin ya yi, idan bai da jaka 10 da zai baka, to sai ka ce zan ƙara maka sati 2 amma za ka ƙara jaka 3 a kai. Wannan haka da ake yi a zamanin jahiliya. Idan wa'adin biyan bashi ya yi, in ma ka biya, in ma a ƙara maka lokaci amma a daɗa maka wasu kuɗaɗe. To ina jin a tafsirin azumi mun gabatar da bayanai mai yawa akan cewa aikata hakan haramun ne. Aikata hakan riba ne. Addinin musulunci ya haramta. Abinda addini ya koyar dai shine in wanda kake bi bashi bai da shi, to addini ya ce ka yi masa haƙuri har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai huwace masa ya biya ka ba tare da ka dame shi ba. Abinda maluman tafsiri suka ce kenan. Abinda ake nufi da haƙuri ai shine alkaffu anil mutalabati, ba tare da kullum kana cewa wane ba ni kuɗi na, wane ba ni kuɗi na ba. Wannan shine ainihin abinda addini ya ce ka yi masa haƙuri har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai buɗa masa, zai huwace masa ya zo ya biya ka. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, mana ku yi sadaka da bashin ɗin shine ya fiye muku alkhairi. To me ake nufi da sadaka da bashi a nan? Maluma suka ce abubuwa guda biyu ne. Imma bi isqati daini kullihi aw ba'di. Mana ko ka ce to wane tun da ke baka da shi na yafe maka, shikenan na yafe maka. Ko ka ce to tun da yake baka da shi a jaka 10 nan na yafe maka jaka 5, ka bani jaka 5. To Allah subhanahu wata'ala ya ce in kun aikata haka ga mutum wanda yake cikin kunci, to khairul lakum, shi ya fiye muku alkhairi. Amma fa in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun san falalan haka a wajen Allah subhanahu wata'ala. In kun san falalan yafe wa mutum bashi, da in kun yafe masa shine zai fiye muku alkhairi a wajen Allah subhanahu wata'ala. To a ƙarƙashin wannan aya akwai matsaloli masu yawa. Za mu koro su. Matsala ta farko akwai fadlul iqradi, falalan ba wa mutum bashi. A lokacin da mutum ɗan uwanka musulmi, sawa'un musulmi ne ko wani musulmi, in dai mutum ne, akwai falala wajen bashi rance, akwai falala wajen bashi bashi. To amma yana da kyau a san cewa ba da bashi ba farilla ba ne, mandubi ne, mustahabbi ne. A lokacin da wani ya tambaye ka bashi kana da shi ka hana shi, ba za a ce an rubuta maka alhaki ba, amma ka rasa lada mai ɗumbin yawa. Bashi yana daga cikin abin da in ka bayar kana da lada mai yawa, in ko baka bayar ba kuma baka da ko ɗigon alhaki. To tanda yana da kyau a san cewa ba da bashi yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan da mutum zai aikata domin ya kusata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba da bashi yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙofofi wanda bawa yake isa wajen Allah subhanahu wa ta'ala ta waɗannan ƙofofi. Hadisai masu ɗumbun yawa sun yi kira zuwa ga haka. Misali hadishin nan na Abdullahi ibn Mas'ud wanda Ibn Majah ya fitar cikin sunaninsa, inda yake cewa ma min muslimin yuqridu musliman qardan marrataini illa kana ka sadaqatin marra. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi wanda zai ba wa musulmi ɗan uwansa rance sau biyu face an rubuta masa ladan ɗaya daga cikinsu a matsayin sadaka. Misali, Idan mutum ya zo karanta masa jaka 10 ya biya ka, sa'annan daga baya ya sake shiga cikin wata bukatuwa, ka zo ka sake ranta masa jaka 10, to jaka 10 da ka ranta masa nan, Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta maka ladan sadaka. Gashi akwai ladan ba da bashi, akwai kuma ladan sadaka. To kun ga a cikin wannan aya, hadisi mahallu shahid shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta masa ladan sadaka. Shine maluma suke cewa dukkan wani wanda ya ba da bashi, ko da an biya ka wannan bashi, to kana da kuma ladan sadaka. To a cikin ba da rance akwai yaye wa mutum bakin ciki, saboda mutum in dai ba ya samu taɓuwan hankali ba ne, ba zai tambayi bashi ba tare da buƙata ba. A duk lokacin da ka ga mutum ya tinkari mutum, ya nemi rance, ya nemi bashin kuɗi, to tabbas yana cikin buƙata ne. Da a ce yana da shi, to ba zai nemi wannan bashi ba. To idan ka bashi, kaga ka fidda shi cikin damuwa, ka fidda shi cikin kunci, ka rufa masa asiri, ka taimaka masa. To wannan kuma yana da lada mai ɗumbin yawa. Ya tabbata hadisi ingantacce, hadishin Abu Huraira, inda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wani wanda ya yaye wa mumini bakin ciki daga cikin baƙaƙen cikin duniya, to Allah Maɗaukakin sarki zai yaye masa bakin ciki ranar tashin alkiyama. Kowa da kowa ranar tashin alkiyama za a shiga cikin bakin ciki. To ɗaya daga cikin tafarkun da mutum zai bi domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa bakin ciki ranar tashin alkiyama, to shine ya riƙa taimakawa mutane ta hanyar ba su bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Wanda ya jinkirta wa kuntatacce, kana bin shi bashi bai da shi, kaɗan jinkirta masa, ka bashi lokaci, baka dame shi ba, baka gallaza masa ba, har ya samu ya zo ya biya ka, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sauƙaƙa maka al'amuranka duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wanda ya rufa wa musulmi asiri, to Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira. Saboda akwai bashin da in ka ba wa mutum, ka rufa masa asiri. Wannan kuɗin da zai ɗauka wajenka zai rufa wa kansa asiri da iyalansa a wani lokaci. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya zamanto sanadiyan rufin asirin bawa musulmi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai rufa masa asiri ranar tashin alkiyama, zai rufa masa asiri a nan duniya. Wallahu fi auni al'abdi ma kana al'abdu fi auni akhihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ba zai gushe ba yana taimakon bawa muddin bawan na taimakon ɗan uwansa. Kenan ba da bashi yana ɗaya daga cikin taimakekeniya wanda addininmu ya kuɗaitar. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ku yi taimakekeniya kan alkhairi da tsoron Allah. To ashe kenan dukkan wani mai ba da bashi, Allah Maɗaukakin sarki zai taimaka masa. Matsala ta biyu, al-inzaru lil mu'siri hatta al-maisara. Jinkirta wa mutum makuntaci wanda bai da abin biya, ka ɗan yi masa jinkiri, ka dakanta masa har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai yassara masa, zai buɗe masa. To wannan jinkiri da za ka yi mishi, wannan kuma yana da lada na daban shi kuma. Kun ga ba da bashi yana da lada. Sa'annan ka bayar, ka haƙura, ka yi jinkiri, ka ba da iska ta yadda wanda ya ɗauki bashin idan ya samu ya zo ya biya ka, to wannan shi ma yana da falala mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisai masu ɗumbun yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuɗaitar wajen jinkirta wa mutum wajen bashi. An ruwaito hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sarrahu an yuzillahu Allahu yawma la zilla illa zilluhu falyuyassir ala mu'sirin aw liyadha anhu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda yake so Allah madaukakin sarki ya sanya shi a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa ranar tashin alkiyama, me zai yi? Falyuyassir ala mu'siri. Ya jinkirta wa makuntaci batalake wanda kake bi bashi, ka jinkirta masa, ka bashi lokaci. Aw liyadha anhu, ko kuma ka gafarta masa, ka yafe masa. Ya ɗauka da sunan bashi amma ka fahimci bai da shi, sai ka ce to wane, haƙƙina da ke wajenka na sauke maka, na yafe maka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikata haka, Allah madaukakin sarki zai sanya shi a ƙarƙashin inuwan al'arshi ranar tashin alkiyama. Ashe kenan kun ga wannan ba ƙaramin falala ba ne, saboda ranar tashin alkiyama waɗanda za su kasance ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala kaɗan ne, ba su da yawa. Daga cikinsu akwai wanda yake da rungumi wajen bashi, idan ya bayar zai yi haƙuri, ba zai ƙuntata ba, ba zai hura wuta ba har sai lokacin da Allah ya hore wa mutum ya zo ya biya. To wannan yana da falala mai girma. Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin mithluhu sadaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wannan da ya dakantawa kuntatacce, kana bin shi bashi amma ya shiga cikin kunci sai kai masa jinkiri, to dukkan kwanakin da kai masa jinkiri ɗin nan ana rubuta maka ladan sadaka da dukiyar da ka bashi bashi. Misali, ka bashi bashin jaka 100, sai ya shiga cikin kunci bai biya ka ba, sai kai masa jinkiri na wata guda. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana rubuta maka ladan wanda ya ba da sadakan jaka 100 a kullum har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai huwace masa ya biya. Kun ga kenan wannan ba ƙaramin falala ba ne a ciki, jinkirta wa mutum wanda yake cikin kunci. Amma yana da kyau a fahimci dukkan hadisan da ayan ma duka an yi maganan wanda yake cikin kunci ne, ba wanda yake cikin yalwa ba. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an gharimihi aw maha anhu kana fi dhilli al'arshi yawm al-qiyamah. Wanda ya jinkirta wa wanda yake bi bashi ko kuma ya sauke masa bashin gabaki ɗaya ya yafe masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana fi dhilli al'arshi yawm al-qiyamah, zai kasance a ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani attajiri, ya ce kana tajiran yudayinun nasa fa idza ra'a mu'siran qala li fityanihi tajawazu anhu la'alla Allah yatajawazu anna fatajawaza Allah anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani attajiri wanda yake ba wa mutane bashi, amma idan ya ga kuntatacce sai ya ce wa 'yan gidansa ku yafe masa, ai ku sauke masa wannan bashi, tana yi wa mu kuma Allah ya gafarta mana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatajawaza Allahu anhu. A sanadiyan haka da yake aikatawa sai Allah madaukakin sarki kuma ya gafarta masa zunubansa gabaki ɗaya. Ashe kenan kun ga yi wa mutum jinkiri a wajen bashi yana janyo Allah madaukakin sarki ya gafarta ma zunubanka. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man arada an tustajaba da'awatuhu wa an tukshafa kurbatuhu falyufarrij an mu'sirin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada an tustajaba da'awatuhu, dukkan wanda yake son Allah ya riƙa karɓan addu'arsa, dukkan wanda yake so a duk lokacin da ya ɗaga hannu ya ce ya Allah bani, Allah ya bashi, ko ya Allah kare ni, Allah ya kare shi, wa an tukshafa kurbatuhu, ko a yaye masa bakin ciki na duniya da lahira, me zai yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyufarrij an mu'sirin, ya yaye wa kuntatacce wanda yake bi bashi, ya yafe masa ko ya masa jinkiri. To akwai hadisai masu ɗumbun yawa waɗanda suke ainihin kuɗaitar da mutum musulmi ya sawwaƙa wa wanda yake bi bashi ba tare da ya ƙuntata masa ba. To Allah ya ba mu iko. To matsala ta uku shine isqatu daini kullihi aw ba'dihi.
Yafe wa mutum bashi ga baki ɗaya ko ku shashi daga cikin wannan bashi ɗin. To yafe wa mutum bashi yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan da mutum in ya aikata zai girbe su ranar tashin alkiyama. Kaɗan daga cikin falalan yafe wa mutum bashi ko ko yafe masa wani shashi daga cikin bashi, akwai azillu yawmal qiyama, mutum zai kasance cikin inuwa ranar tashin alkiyama. Saboda a wajen Allah subhanahu wa ta'ala baka san abin da zai kuɓutar da kai a wajensa ba. Dan aiki ɗan ƙanƙani zaka aikata, a sanadiyan wannan aiki sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da kai, ya yaye maka bakin cikin duniya da lahira. To daga cikin ainihin abin da yafe wa mutum bashi, daga cikin abin da mutum zai ribata shine ranar tashin alkiyama, a lokacin da ƙwaƙwalen mutane ke tafarfasa saboda tsananin rana, to shi ƙwaƙwalwansa ba za ta tafasa ba. Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa. Akwai annajatu min kurabi yawmil qiyama, akwai kuɓuta daga bakin cikin ranar tashin alkiyama. Shine kuɓuta a wurare guda uku. Saboda ranar tashin alkiyama akwai wurare guda uku wanda dukkan wani bil'adan sai yayi bakin ciki a wannan wurare ɗin. To Allah Maɗaukakin sarki zai yaye maka bakin ciki a waɗannan wurare, kai ba za ka yi ba. Na farko a wajen hisabi, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kira bawansa domin ya yi masa hisabi, kowa zai wanzu cikin bakin ciki. To kai mai sauwaƙawa wanda kake bi bashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kuɓutar da kai bakin ciki a wannan wuri. Waje na biyu wanda mutane ga baki ɗaya za su yi bakin ciki ranar tashin alkiyama shine wajen mizani, wajen auna ayyuka. A ga tsakanin kyawawan ayyuka da miyagun ayyuka wanne zai yi rinjaye. A wannan lokaci kowa zai tsorata, zai zam cikin bakin ciki don baka san wanne aiki ne zai yi rinjaye ba, kyawawan ne za su yi rinjaye ko ko miyagun ɗin. To a wannan bigire ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sauƙaƙa wa mutane wajen bashi zai kuɓuta daga baƙin ciki a wannan bigire. Sannan bigire na uku na baƙin ciki ranar tashin alkiyama shine lokacin ƙetare gadan siratsi. Saboda idan baka ƙetare ba, faɗawa za ka yi a gidan wuta, Allah ka kiyashe mu. Baka sani ba za ka iya ƙetarewa ne ko ba za ka iya ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mai sauwaƙa wa mutane a fagen bashi to zai kukuta daga bakin ciki a wannan bigire. To Allah ka sanya mu daga cikin su. Sa'annan tajawuzullahu anis sayyi'at, Allah madaukakin sarki zai kankare wa mutum miyagun ayyukansa gabaki ɗaya. To Allah ya sa mu dace. To matsala ta huɗu, bayan mun ji cewa ba da bashi da kuma jinkirtawa wanda ka ba wa bashi ko ku yafe masa bashin yana da falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to yana da kyau mu san cewa mawadaci shi kuma wanda yake da ikon biyan bashin amma bai biya ba, to shi kuma ya aikata zalunci. Almumatalatu min alqadiri zulmun, jan bashi ga wanda yake da ikon biya wannan kuma zalunci. Kai ne ka zo mutum ya taimaka maka da rance, kuka yi wa'adi, ka ce zan biya ka bayan wata ɗaya ko wata biyu. Kana da iko ka biya shi, amma sai ka yi ta jiya, ka yi ta jiya, ka yi ta ja, to wannan kuma zalunci ne. Haramtacce ne kuma a cikin shari'a, yana ɗaya daga cikin zunubai, yana ɗaya daga cikin alkaba'ir. An ruwaito hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matlul ghaniyyi zulmun. Mawadaci wanda yake da ikon biyan bashi amma ya ki biya, yayi ta jan ran wanda yake bin sa bashi, wannan kuma zalunci. Zalunci kuma dufai ne ranar tashin alkiyama. Shi maluma suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta jan bashi da zalunci. Wannan yana amfanar da cewa jan bashi haramun ne. In dai kana da ikon biyan bashi to yana da kyau ka biya. Bai dace ba wanda ya kyautata maka kai kuma ka musguna masa. A lokacin da kake cikin kunci, kake cikin damuwa, ka zo Shi ya fidda kai cikin kunci, ya fidda kai cikin damuwa. Bai dace kai kuma ka saka masa da ainihin tsiya ba. Bai dace ka saka masa da ainihin jan zuciyarsa ba. Wanda ya kyautata maka, ka kyautata masa. Sakamakon kyautatawa shine kyautatawa. A cikin Suratul Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Kyautatawa ba ta da wani sakamako face kyautatawa. Dukkan wanda ya kyautata maka, to ka kyautata mishi. To a lokacin da mutum ya fidda kai cikin kunci, ya baka bashi, kai kuma ka ja ka ƙi biyan shi a lokaci tare da cewa kana da ikon biya, to ka yi zalunci na farko kenan. Sa'annan abu na biyu kuma baka kyautata ba. Shine addinin Musulunci ya kuɗaitar wajen kyautata biyan bashi. Addinin mu ba abin da ya bari. An ruwaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum qada'an. Mafificinku shine wanda yake biyan bashi a lokaci. Mafificinku shine wanda baya cin bashi. Ana gane kirkin mutum idan an yi mu'amala da shi ta tafarkin kuɗi. Ba a yaba mutum sai idan an yi mu'amala da shi ta hanyar dukiya. Shine anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificinku shine wanda ya fi ku biyan bashi, wanda yake biyan bashi akan kari, wanda baya jan zuciyan wanda ya kyautata masa ta hanyar bashi. Yana da kyau ‘yan uwa mu san wasu abubuwa guda biyu game da bashi. Abu na farko shine kar ka yadda ka ɗauki bashi sai idan ka shiga cikin larura mai tsanani. In dai ba larura mai tsanani ka shiga ba, ka ɗauki bashi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabe ka. Shine maluma suke cewa ba a ɗaukan bashi sai an shiga cikin damuwa. Damuwa ma mai tsanani, ba kowace irin damuwa zai sanya ka ka je ka ɗauki bashi ba, a'a, sai damuwa wacce ta kai tsanani. Amma idan ka shiga cikin damuwa wanda a cikin damuwan ɗin akwai sassauci, to yana da kyau ka nisanci ɗaukan bashi. Wannan abu na farko wanda ya kamata mu sani kenan. Kada ka zan mai ɗaukan bashi a kowane lokaci, abin da ya kai da bai kai ba duk ka ɗauki bashi. Abin da bai taka kara ya karya ba ka ɗauki bashi, to wannan hatsari ne. Mutum mai hankali ba zai aikata haka ba. To abu na biyu, yana da kyau mu san bashi hatsari ne. Mun ji dai yanda addini ya yaba ba da bashi. Addini ya yaba jinkirtawa wanda yake cikin kunci. Addini ya yaba yafewa mutum bashi, amma duk da haka bashi yana ɗaya daga cikin manya-manyan masifu wanda ya kamata mutum ya nisanta. Hadisi ingantacce an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana roƙon Allah ya kare shi da ɗaukan bashi. Yana neman tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala da bashi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin sallah, cikin addu'o'insa da yake yi a cikin sallah, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghram. Faqala lahu qa'ilun ma akthara ma tasta'izu minal maghram. Faqala inna ar-rajula idha gharima haddatha fakadhab wa wa'ada fa akhlafa. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin addu'o'insa na sallah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika minal ma'tham. Ya Allah, ina mai neman tsari da kai game da aikata sabo. Ma'ana dukkan wani sabo Allah ka tsare ni da shi. Anan akwai darasi mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kare shi game da aikata sabo. Amma duk da haka yana roƙon Allah, yana cewa Allah ka kare ni kada na aikata sabo. Wannan yana karantar da mu cewa mutum a ƙashin kansa bai kai ya nisanci sabo ba, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi. Babu wani wanda ya isa ya ce ya fi ƙarfin saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala, babu wannan mutum. Tunda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana roƙon Allah da ya kare shi game da aikata sabo. Wal maghram, da kuma bashi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ina neman tsari da kai gami da bashi. Sai wani yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma akthara ma tasta'izu min al-maghrib, kana yawaita neman tsari gami da bashi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ar-rajula idza gharima, lallai mutum idan ya ɗauki bashi, basu suka yawaita a kansa, to haddatha fa kadhab, zai zamanto mai ƙarya, wa wa'ada fa akhlafa, zai zamanto kuma mai alkawari ya saba. Ashe kenan ɗaukan bashi yana iya kai mutum ga yin ƙarya. Wannan abu na farko kenan. Yana iya kai mutum kuma wajen saba alkawari. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nake neman tsari da Allah subhanahu wa ta'ala game da ɗaukan bashi. Maluman sharha a nan suka ce abin da ya sa addini ya tsananta wajen ɗaukan bashi, saboda akwai ƙasƙanci ga bil'adama, akwai ƙasƙanci ga mutum. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya girmama dukkan wani bil'adam. Amma a lokacin da basussuka suka ɗamfara a kanka, to za ka zamanto ƙasƙantacce. Ta yadda ba za ka shiga mutane ba saboda kada ka gamu da wanda yake bin ka bashi. Ko da za ka bi hanya ne, in dai ka tabbatar akwai mai bin ka bashi a wannan hanya, ba za ka bi ba. To kaga kenan bashi ya zamanto abin da zai kaskantar da bil'adam. Ko da sallan jam'i ne, bashi yana iya hana mutum halartar sallan jam'i. Idan wanda yake bin ka bashi yana sallah a masallacin da ke kusa da kai, kana iya sallah a gida ba domin komi ba saboda kar ka gana da shi. Sai maluma suka ce saboda haka addini ya tsananta wajen kada mutum ya yi sakaki wajen yawaita ɗaukan bashi a kansa. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wallazi nafsi biyadihi law anna rajulan qutila fi sabilillah thumma uhyiya thumma qutila thumma uhyiya thumma qutila wa alaihi daynun ma dakhala aljanna hatta yuqda anhu daynu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na rantse da Allah, na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Law anna rajulan qutila fi sabilillah, da za a kashe mutum a yaƙi, thumma uhiya, sa'annan a sake raya shi ya sake zuwa yaƙi a kashe shi, a sake raya shi ya sake zuwa yaƙi a kashe shi, a sake raya shi ya sake zuwa yaƙi a kashe shi har sau uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai akwai bashi a kansa ba zai shiga aljanna ba. Domin san wanda aka kashe a fagen yaƙi ya samu shahada, wanda ya samu shahada kuma ya samu dukkan wani falala wanda bil'adan yake nema. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai akwai bashi a kansa to ba zai shiga aljanna ba har sai an biya wannan bashi. Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man mata wa huwa bari'un min thalath, al-kibr wal ghulul wad dayn dakhala aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu alhalinsa ya barranta da wasu abubuwa guda uku zai shiga aljanna. Na farkon su al-kibru, girman kai. Dukkan wanda ya mutu bai da girman kai a cikin zuciyan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai shiga aljanna. Wal ghulul, kuma bai zambaci kowa ba, bai damfari kowa ba, babu damfara a kansa, babu zamba a kansa, to zai shiga aljanna. Waddainu, kuma babu dalan wani a kansa, zai shiga aljanna. To idan ka zamanto mai ɗaukan bashi, to ka zan mai rubutawa. Kar ka yadda ka ɗauki bashi ko da na dala 20 ne ba tare da ka rubuta ba. Dukkan kuma wani wanda yake bin ka bashi, ka tabbatar ka rubuta shi a rubuce. Ba domin komai ba saboda bayan mutuwanka tana yiwa Allah ya turo wani wanda zai zo ya biya maka su. In dai ba a biya maka bashi ba, to akwai hatsari ranar tashin alkiyama. To abinda zai gwada mana hatsarin bashi shine an ruwaito hadisai daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yi wa gawan da ake bi bashi sallah. Idan aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya sallaci wata gawa, to sai ya yi tambaya, wannan gawa ana binta bashi ne ko ba a binta?
Idan aka ce ba a binta, to sai ya yi mata sallah. In aka ce ana binta kuma, sai ya ce to akwai wanda ya ɗauki alkawarin zai biya mata bashin? Idan akwai wani wanda ya fito ya ce to na ɗauki nauyin biya mata bashin da ke kanta, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata sallah. Amma idan akwai bashi a kanta, babu kuma wani wanda ya ɗauki nauyin biya mata wannan bashi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi wa gawan ku sallah. To ashe kenan bashi yana da hatsari, yan uwa, Allah ka kiyashe mu. Kenan ayan da muka karanta a yau tana da fuffuke guda biyu. Allah madaukakin sarki ya ce wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisura. Idan wanda kake bi bashi ya zam kuntatacce ne, bai da halin biyan ka, to ka dakanta masa, ka yi masa jinkiri, ka bashi lokaci har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yalwata masa. Wa an tasaddaqu khairul lakum, ku yafe wannan bashi ko ku yafe shashi daga wannan bashi, khairul lakum, shi ya fiye muku alkhairi, in kuntum ta'lamuna, in kun san falalan haka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kada ka ji haka ka zauna kan basussukan mutane. E ka dai ji zama kan bashin mutane zalunci. In ku ka mutu da bashi a kanka, wannan kuma babban hatsari ne. To maluma suna cewa mutum idan ya mutu da bashi, koko ina ganin wannan yana da kyau mu bari a darasi mai zuwa saboda maganan yana da faɗi da lokaci ne? Lokaci ya ƙare ko? To yana da kyau mu dasa aya a nan. Abinda mun ka faɗi na daidai Allah kai mana sakayya, abinda mun kai kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خيري الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.